Yauwa jama'a, a yau mun kawo muku babbar gasa ta musamman tsakanin mawaƙa guda 12 da ke yin waƙa a harshen Hausa, domin mu tantance mu ga shin a cikinsu wa ya fi iya waƙa mai daɗi, sannan a cikin wannan shekarar wa waƙa shi tafi daɗi. A cikin wannan mawaƙa da muka ware za su yi wannan gasa. A cikinsu na ɗaya akwai Adam A. Zango, akwai Hamisu Breaker, akwai Umar M. Sharif, akwai Kawu Ɗan Sarki, akwai Sani Ahmad, akwai Sadiq Sale, akwai Musti M. Sani, akwai Garzali Miko, akwai Nura M. Inuwa, nan akwai Abdul D1. A cikinsu za mu sukara domin mu gashin a cikinsu wa ya fi kowa iya waƙa, wa kuma ya fiddo waƙa mai zafi a cikin wannan shekarar. Sai kun jira kun gani. A yanzu za mu fara ne da Sadiq Sale. Sadiq Sale, da kai za mu fara a halin yanzu. Muna son ka iya bakin ƙoƙarinka ka kuma jajirce domin wannan gasa ce ta musamman. Muna son mu ga irin gudunmuwar da zaka bada a cikin wannan gasa. Bismillah, zaka iya farawa.
Zana raka kya duk nisan tafiya sai mun dawo. In ta tsare ki kamar sirrin ta gida murfi bawo. Ga nasara ta miƙa nayinta sai mun jawo.
Yawwa Sadiq Sale, a gaskiya wa'annan kalamai da ka zubo sun yi matuƙar daɗi kuma ka yi ƙoƙari matuƙa, don haka kana da maki 11. Yawwa, ina Auta Waziri?
Auta Waziri kuke ji.
Yawwa, na sani ai, a yanzu wacce waƙa za ka rera mana a cikin wannan gasa? Yawwa, kamar ka san mutane suna mugun son wannan waƙai, to amma ban sani ba ko ta kai ta Sadiq Sale, sai an gwada, don haka bismillah.
Ina kewa, ina kewar masoyiya, ina kewa, ina kewar aminiya. Abokiyar shawara, ke ce kin ɗara kin sanya in ba da ke ba sai in haƙura.
Fada ke ɗaya na saba.
Haba Bureka, saurin mi kake yi? Mi kake ci na baka na zuba? Ai ka bari a ambace ka tukunnan ka fara. Yawwa Auta Waziri, a gaskiya ka yi ƙoƙari matuƙa kuma ka yi abin da ya kamata a cikin wannan gasa. Wannan waƙa ta yi daɗi gaskiya. To amma kai ma a yanzu ka ci maki 11. Yawwa Breka, a yanzu an zo gurinka. Dama wai mutane na cewa waƙa ba ta sa gaban kai faɗi. To bari mu gani in haka ne. Bismillah, za ka iya farawa.
Ni ban da ko uzurin komai, kamar yake a cikin komai, a kan ki zan iya yin komai, sabida kin gama min komai. Rashin ki zai zama mini ciwo, zai sana wani na kwan yawo na raba.
Kai Breka, a gaskiya na yarda da abin da ake faɗa, domin kuwa ka yi ƙoƙari sosai, don haka ka ci maki 15. Amma duk da haka ba zan cika baki ba sai na ga yadda wasa ya bada. Ina Auta MG Boy? Yawwa Auta MG Boy, na san ka iya waƙa sosai, don haka ina son ka natsu ka yi mana waƙa mai daɗi domin mu ga irin ƙoƙarinka a cikin wannan shekara, kuma mu ga in za ka iya lashe wannan gasa. Bismillah.
Na ja na cewa soyayya daɗi, daɗi, in kika banna ki zana yi kauɗi, kauɗi. In canza salon tafiya ta inda da faɗi, faɗi, in an kai baki sai in raba kuɗi, kuɗi. Za ki ga ƙauna sai na zo taɗi, taɗi, ba na ragewa komai mai daɗi.
Uwa Auta MG Boy, a gaskiya ka yi ƙoƙari sosai, ba dan kai in cika baki ba da sai in ce ka lashe wannan gasa. To amma ba zan ce ba, amma dai gaskiya na jinjina ma domin ka yi ƙoƙari, wannan waƙa taka ta yi sosai sosai gaskiya. Don haka ka ci maki 15 kai ma. Yawwa, ina Garzali Miko? Garzali Miko saura kai, bismillah.
Ki ba zuciya kulawa kar ta yi rawa, ki zan maganin kishi ce mini garuwa. Wutar so da ƙaunar kina da ɗaruruwa, duk bayan sakan a rai ban na ganki ba.
Wa Garzali Miko, a gaskiya kai ma ka yi ƙoƙari domin wannan shekarar dole za a taɓaka da kai. Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai, amma dai kana da maki 10 daidai. Yawwa, ina Umar M Sharif? Umar M Sharif, tafiyan nan dole sai da kai domin mu ji ƙoƙarinka a cikin wannan shekara kuma mu ga in za ka iya lashe wannan gasa. Bismillah.
Mallakin ki zan zamo bayan aure. Jarabawar sanki an yi min naci. Da soyayyar ki kullum nake barci. Da soyayyar ki nake cin abinci. Soyayyar ki ta cire kunci.
Yawwa Umar M Sharif, a gaskiya kai ma ka yi ƙoƙari a nan.
Don ka saki kalamai waɗanda suka kamata. Gaskiya ka yi ƙoƙari, to amma kai ma kana da maki 15. Yauwa jama'a, a cikin mawaƙan da muka shirya guda 12, a cikinsu an yi ma guda shidda, muna da saura guda shidda a ƙasa waɗanda ba su yi wasa ba. To amma sai dai da Allah ku taya mu da haƙuri, domin yanzu lokaci ba zai bar mu ba domin mu da bayyana muku yadda wannan gasa za ta kasance ba. To amma ku biyo mu, domin wannan gasa ce mai dogon zango wanda za a daɗe ana gwabzawa domin har a tabbatar da wanda ya lashe wannan gasa insha Allah. Kuma duk wanda ya ci shi za a ba, babu ƙage, babu ƙare, babu komi da komi insha Allah. Mu dai fatan mu ku ci gaba da biyo mu, ku ci gaba da mana liking, subscribe. Mun gode.
Auta Waziri kuke ji.
M Sharif.